Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu daga wannan tasha namu mai suna Komai da Ruwanka MMY, a inda muke kawo muku shirye-shirye daban-daban da suka shafi rayuwarmu, ko dai ta duniya ko ta lahira, ko kuma shirye-shirye waɗanda suka shafi lafiyarmu. To a yau insha Allahu za mu kawo muku bayani ne akan ainihin magunguna 10 ko kuma sirrika 10 da citta take da shi ga jikin ɗan adam, ko mu ce magunguna 10 da citta za ta iya yi ga jikin ɗan adam. Duk da cewar an fi sanin itacen citta da yaji, wato ginger a turanci, amma wannan yajin yana da matuƙar amfani a jikin mutum. Hakan ya sa wasu masana sun gudanar da bincike akan irin magungunan da itacen citta ke yi, musamman wajen ba da lafiya mai nagarta ga mutane idan har an yi amfani da ita ta hanyar da suka kamata. Ƙwararrun likitoci a yankin ƙasashen Asiya sun bayyanar da wasu magunguna guda 10 da itacen citta ke yi. Suka ce idan mutum na samun matsalar narkewar abinci a cikin shi, ko a ce mace na da juna biyu tana yawan amai, haka tana maganin jiri da kasalar jiki ga mace mai juna biyu. Kana idan mutum na fama da cutar sankara, yana iya amfani da citta wajen jinyar cutar. Itacen citta an yi ittifaƙin cewar yana da ƙarfin da yake yaƙar wasu ƙananan cututtuka da suke yawo a cikin jinin mutum. Haka itacen citta kan ƙara ɗumin jikin mutum, wanda hakan zai sa jini ya dinga gudana yadda ya kamata a kowane lokaci a cikin jikin mutum. Likitocin suka ƙara da cewar duk mutumin da ya riƙe amfani da citta, to lallai zai samu lafiya mai nagarta. Citta wato bata tsaya a nan ba kawai a lafiyar jiki ba, har ma da yaƙi da cututtuka da suke addabar mutane wajen kamuwa da mura da ma wasu cututtuka da sukan kama fatar mutum. A bincike da aka gudanar da ya yi nuni da cewar citta na taimakawa wajen rage maiƙon da ba shi da amfani a jikin mutum. Haka idan mutum na fama da ciwon gaɓoɓi, ya yawaita amfani da citta, wanda za ta taimaka mishi, wato za ta taimaka mishi sosai wajen samun lafiya. Don haka akwai buƙatar mutane su ba da azama wajen amfani da itacen citta don guje ma matsalolin maganin bature. To masu sauraro, a taƙaice idan kun duba za ku ga mun kawo ainihin wato waɗannan sirrika 10 ko kuma magunguna 10 da muka ce citta za ta iya yi ga jikin ɗan adam, da fatan za a riƙa jarabawa. Allah kuma ya sa mu dace. Muna godiya da irin ainihin goyon baya da kuke ba mu da kuma sauraron ainihin shirye-shiryenmu. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a shirinmu na gaba insha Allahu, inda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa kuma ainihin masu alfanu ga rayuwarmu ta duniya da lahira kuma ga lafiyarmu. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a shirinmu na gaba.